Muhammad. To wannan sai idan ka ce natijar, in ka ce ashe sahabbai su ne sufayen farko, ba kai kuskure ba, saboda wannan ma sun samu sunansu na sufaye don ƙoƙarinsu na koyi da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma mu sani, kafin mu yi nisa, ya kamata mu san cewa shi tasawuf ba jam'iyya ba ne. Idan mun ce jam'iyya, ina nufin ba wani fati ba ne da aka zo aka ce duk wanda ya zo ya yanki membership, ko me yake aikatawa sunan shi sufi. Ba haka ba ne. To a nan idan an samu wasu mutane sun zo suna yaƙar tasawuf, to ya kamata mu fara tambayar su me suke yaƙa. Sai su ce mun ga wasu mutane suna cewa kansu sufaye amma ba sa sallah, su muke yaƙa. Sai mu ce ai mu ma tare muke yaƙan ku da su, tare muke yaƙan su da ku, mu ma ba mu yadda ba. Kai kasancewar sun ce mu sufaye ne bai mai da su sufaye ba. Abinda ake so tsarkin zuciya. Duk abin da zai kusata ka da Allah, ya nesanta ka da hanyoyin da za su yanke maka igiyar saduwa da Allah, shi ake cewa sufanci. Shi yasa Maulan Mushawul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu, farkon abin da ya fara rubutawa da alƙalamin shi da sunan talifi shine Ruhul Adab, wanda da yawa ya kamata mu tsaya mu kalli Ruhul Adab, mu yi masa Allah ta'ala anhu, gudunmuwar da ya ba da wajen gina duniyar wannan gaba ɗaya shi kadai, Allah ya ƙara masa yadda, zan iya cewa, kuma in na faɗa ban yi mubalaga ba, ni dai ban san wani malami a irin wannan zamanin da ya yi rabi ko kwatar abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi wajen gina al'umma ba. Kuma daga nan zan tuna mana wani abu. Mu masu danganta kanmu da Shehu radiyallahu anhu, Allah ya sa dangantawar ta zama ta gaskiya, Allah ya sa kar ya zama cikin kanmu cikin waɗanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa ba ma cikin shi, ba ma cikin mutanen shi, isnani laysa minni wala min at-tariqi min shay'in. Allah ya sa ba ma cikin su. Ya kamata mu kalli Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da faɗi, ba yadda muka killace shi a matsayin shehun zawiya ba, a matsayin muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya kawai. Shehu radiyallahu anhu ya ba da gudunmuwa a dukkan fannonin rayuwa. Idan ka ɗauki abin da ya shafi gyaran zuciya, wannan ba sai mun yi magana ba, har ta kai ƙila wasu ma suna ɗauka aikin da ya yi kenan. Amma idan muka ɗauki sauran ɓangarori a ilimin nan na zahirin shari'a, shi mutumin da ya tsaya ya roƙi Allah cewa Allah, yadda kake ba kowane waliyi karama, ka sanya karama ta ta zama sauƙaƙewar hajjar Alƙur'ani a zamanin na wata kalmi da kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Kuma ba addu'a kawai Shehu yayi ba, aiki yayi dan ya haƙƙaƙa wannan manufar. Yau sai da ta kai idan kana neman adadi na mahaddata Alƙur'ani, to ba za ka samu adadi mai yawan da ya kai a cikin almajiran Shehu ba. Kuma ba da awa ya tsaya yayi ba, aiki yayi. Allah ya ƙara masa yadda. Ina ganin mun san dukkaninmu, musamman Shehu radiyallahu anhu ya je ƙasar Murtaniya, ya ɗauko ɗaya daga cikin malamai da ‘ya'yan shi ya maido su Madina Kaula, ya ce aikinku kawai ku karantar da ‘ya'yan musulmin Madina Kaula Alƙur'ani. Don haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ba da gudunmuwa wajen mutane su zama makarantan Alƙur'ani, kuma mun gani. Idan aka dawo ɓangarorin ilimi, ba wani ɓangare guda wanda Shehu radiyallahu anhu bai ɗora almajiran shi a kai ba ya karantar, ya kuma tabbatar da cewa ya kawwana su sun zama manyan malamai a wannan ɓangaren. Ko ɓangare ɗaya na addini, na ilimin addini, ba guda ɗaya wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bari wanda bai gina al'umma a kai ba. Bayan nan, idan muka dawo ita kanta harkar duniya, wanda kamar yadda na faɗa, idan an ce duniya a wurin mumini shine abin da zai taimaki wannan muminin ya gina addinin shi. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kalli irin wannan ɓangarorin. Misali, Shehu radiyallahu anhu mun sani ba mutanen da yake ganin girman su, yake kaddara su kamar sharifai jikokin Annabi Muhammad. Amma musamman yayi wasiƙa su kutum da guda, tana cikin Jawahir Rasail, yana kiran sharifai. Abin da yasa yake banci sharifai da kira fa, ana so a faɗa maka wani wanda ba jikan Annabi ba min babi aula. In dai zai iya faɗa wa jikan manzon Allah wannan, kar ka yarda ka zauna kana jiran mutane su zo su ɗauko hadiyya ko sadaka su baka. Yace ku tashi ku yi sana'a, ku nemi na kanku. Yace ko da dako ne ku yi, ko da rubutu ne na sha ku yi, kowane abu da zai ba ku dama ku nemi abin da za ku rayu cikin mutunci, wanda wannan rayuwar cikin mutunci zai ba ku dama ku iya sabke wajibin addininku, ku yi. To ashe idan muka kalli ɓangarorin rayuwa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mana ba a zama haka nan. Wannan ta sanya duk almajiran Shehu da suka je suka zauna a wurin shi, idan zai sallamo sai musu ijaza, sai ya ja musu kunne, ko in ce sai ya musu wasici da su sana'a. Sai ya ce musu mafi muhimmanci, mafi sana'a a wannan zamanin da tafi ba wa mutum tsantsar halal wadda ba shubuha a ciki balle haram, ba kamar noma. Don haka ina jan hankalinku da ku je ku yi noma. Kuma Shehu radiyallahu anhu ba ya faɗa musu ba ne su su je su yi, shi bai yi ba. Shehu radiyallahu anhu, idan muna karanta rubuce-rubucen shi ko wasiƙun shi, zaka ga ya gama rubutu ya ce wassalam Ibrahim bin Abdullahi Yas Bikosi, a gona ne wannan wurin.
Da haka yana yin wani sashen rayuwar shi, musamman in damana ta zo, a gona. Don me? Saboda a nuna maka a ɓangaren gina rayuwa da dogaro da kai, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi wannan. Idan ka dawo ɓangaren mulki da diflomasiyya, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi alaƙoƙi da manyan gwamnatocin ƙasa, wanda a nan ina so in tunatar da jagororinmu. Kira ne muhimmi. Yadda muke nesantar mutanen gwamnati da sunan cewa siyasa ana kaza ana kaza, abubuwan in ka rabu 'yan siyasa zaka lalace, ni ina ganin ya kamata mu sake kallon rayuwar Shehu radiyallahu anhu. Yayin mu'amala da shugabanni, shin kaurace musu yayi da sunan cewa idan yayi mu'amala da su mutanen banza ne? To shin idan ka ce na mutumin banza ne, kuma sai ka bar ce mutanen banza ne za su yi tare da shi, ku na kirki ba za ku zo inda yake ba, kuma sitiyarin ƙasa gaba ɗaya na hannun shi, me kake tunanin zai faru an jima? Wannan ƙasar kana cikinta ko ka yadda ko baka yadda ba. Don haka shugabannin nan ka raɓe su, in kana da wani alkhairi da za ka ɗora su, ka ɗora su. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu tun da yake zuwa Kano, ya zo Kano so da yawa. Duk wannan manyan shehannan da ke Kano, gidan shehi ɗaya taɓa zuwa, gidan Shehu Man Tijjani, lokacin da ya je tasiya. Amma ina ne masaukin shehu? Gidan sarki. Dukkansu suna zowa su same shi a masaukin da mai martaba sarki ya bashi. Yau idan aka samu wani almajirin shehu sai ce ni ba ruwana da fada, sai aka bar fadan sarkin garin a hannun wasu mutane ba ku ba, me zai faru da ku gobe idan sarki ya yi doka? Bayan nan Shehu radiyallahu anhu a Najeriya ya yi alaƙa da shugabannin ƙasashe waɗanda ma ba musulmi ba, kamar Yakubu Gowon da Ironsi. Kafin Yakubu Gowon, Shehu radiyallahu anhu ya yi, akwai hoton shi da ake yaɗawa da Ironsi, har ya kawo masa wata takarda yana sa hannu. Sai ake cewa wai wannan lokacin ya zo ta'aziyyar su Sardauna ne. Sai wani masani ya ce a'a, hoton ya nuna maka ba ta'aziyya ne Shehu Ibrahim ya zo ba, ya zo ne mu'amala tsakanin shi da shugaban kasa. Ya ce domin littafin da aka ba shi ya rubutu, a ka'idar irin wannan manyan wuraren, idan a littafin ta'aziyya ne, a tsaye ake rubutu a littafin. Amma duk littafin da aka maka a zaune ka rubuta a visiting book din wannan, to ziyara ce ta wani personal alaka, ba ta ta'aziyya ba. Da haka tun da aka Shehu a zaune yana saina kan littafin, ba littafin ta'aziyya ba ne, littafin ziyara ne. Da haka Shehu ya yi alaka da irin su shugaban ƙasar Ghana Nkrumah. Da haka me nake son in nuna mana? Shehu radiyallahu anhu har a harkar diflomasiyya da gwamnati bai kame hannun shi ya ce a wannan harkar mutanen duniya ba ne. Ya ba da gudunmuwar shi, ya kuma nuna ya ya kamata al'umma su zama. Kuma dukkan abin da ya Shehu ya ce yayi ne don mu, yayi ne don mu. Wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Wannan new generation din da yake zuwa, ina so in nuna musu ya ake rayuwa. To wannan idan muka ɗauki gudunmuwar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ba da wajen gina wannan rayuwar duniyar a matsayin shi na shehun sufanci. An nuna mun lokaci, ba dama in wuce gaba, amma zan ɗan kira suna ko ɗaya. Misali, idan ka koma tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yayayi rayuwa, za ka samu gudunmuwar da ya bayar da gudunmuwar da almajiran shi suka bayar, ɓangaren gyaran zuciya, ɓangaren karantar da dukkan fannonin ilimi, ɓangaren mu'amala da sarakuna. Ɗan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehu Muhammadu Kabir, a faɗan rikicin, ko in ce jihadi da wasu azzaluman shugabanni, a nan yayi shahada. Dan a nuna maka idan sun ka gyara zuciya a zawiya, suka karantar a makarantu, suna shiga kowane ɓangarorin harkar rayuwa. Shehu Usman ibn Fodiyo a Najeriya baka buƙatar sai an faɗi da shi da ƙanan shi da ɗan shi da almajiransu wane gudunmuwa suka ba wa Najeriya da musulunci a wannan yankin. Yau ta kai duk inda wata fadar mulki take, za a ce hasana ce min hasanati Sheikh Usman bin Fodiyo. Idan ka ɗauki in ka yi gaba irin su Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya ƙara musu yadda, da gudunmuwar da suka bayar wadda har abada duniyar musulunci ba za ta wadatu Daga abin da sa Imam Jalaluddin Suyudi, Jalal Abu Hamid Ghazali suka yi, da irin al-Imam Jalaluddin Suyudi da wannan Salahuddin al-Ayyubi, abin da ya kawo a daular Atrak, da abin da ya kafa ya bar wa musulunci wata izza mafi girma a duniya, sufi ne. To irin sun nan suna nan ba iyaka, wanda da za ka cire gudunmuwarsa a duniyar musulunci, za mu ce maka baka bar wa duniyar musulunci ko abu ɗaya da zai alfahari da shi ba. Da haka ashe sufaye, kamar yadda aka faɗa, su suka gina duniya. Wannan abu ne ma'alumin bin darura, banda lalacewar fitira ɗin nan da aka samu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu a wannan manhaji na sufaye, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu ikon bin sawayen su gwargwadon abin da za mu iya yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.